A ranar Laraba 23 ga watan Oktoba ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunayen sabbin ministoci bakwai ga Majalisar Dokokin ƙasar biyo bayan korar ministoci biyar da aka yi daga majalisar ministocinsa. Ya kuma sauya wa ministoci 10 ma'aikatu zuwa wasu mukamai. Ministocin biyar da aka sallama sun hada da Uju Ken Ohanenye, tsohuwar ministar harkokin mata, Lola Ade John, tsohuwar ministar yawon buɗe ido, Tahir Mamman, ministan ilimi, Abdullahi Gwarzo, ƙaramin ministan gidaje da raya birane, da Jamila Bio Ibrahim, ministar ci gaban matasa. Sabbin ministocin kuma da har yanzu majalisar dattawa za su amince da su su ne Nentawe Yilwatda a matsayin ministan agaji da talauci, Muhammadu Dingyadi a matsayin ministan ƙwadago da aiki, Bianca Odumegwu Ojukwu a matsayin ministan harkokin waje, Jumoke Oduwole a matsayin ministan masana'antu, ciniki da zuba jari, Idi Mukhtar Maiha a matsayin ministan sabuwar ma'aikatar bunƙasa kiwo, Yusuf Abdullahi Atta a matsayin ƙaramin ministan gidaje da raya birane, sai kuma Suwaiba Ahmad a matsayin ministan ci gaban matasa. A cewar shugaban, wannan sauye-sauye da ya yi da matakin na daga cikin ayyuka takwas masu nisa don sake farfado da kwarjinin gwamnatin ta ingantacciyar hanyar da ta dace bisa jajircewarsa na cika alkawuran da ya yi wa 'yan Najeriya. Kuma ya buƙaci sabbin ministocin da sauran takwarorinsu da aka naɗa da su ga naɗin nasu a matsayin kira na yi wa ƙasa hidima. Ya ƙara da cewa duk waɗanda aka naɗa dole ne su fahimci irin himma da jajircewar gwamnatin na ɗora Najeriya kan turbar ci gaba da ba za a iya dawo da su ba, tare da sanya duka ƙarfinsu wajen aiwatar da abubuwan da gwamnati ta sa a gaba. Wannan sauyi ya zo a daidai lokacin da 'yan ƙasar suke kuka da matsalar tsadar rayuwa, amma abin tambaya shine, kuna ganin wannan sauye-sauye da aka yi zai kawo canji da ci gaba a ƙasar? Me ra'ayinku? Mu haɗu a comment section.